Assalamu alaikum warahmatullah. Jejunum shi ma shi ne ɓangare na biyu na ainihin ƙaramin hanji ko small intestine. Shi kusan mita 2 ne haka tsawonsa. Sai na uku, ileum. Shi kusan mita 4 ne. Kuma ya ɗan an kanannaɗe kusa da a wajen abdominal cavity haka kafin ya haɗe da babban hanji kenan. Su jejunum da ileum suna da glands, suna da intestinal gland masu ɗan yawa haka, waɗanda suke zubo da intestinal juice wanda ake kira succus entericus. Succus entericus. Shi wannan alkaline, shi wannan juice ɗin alkaline. Succus entericus yana ɗauke da waɗannan enzymes ɗin haka. Akwai erepsin wanda mun gani yana converting ɗin peptones ne to amino acid. Akwai kuma maltase wanda yake converting ɗin maltose sugar to glucose. Sannan akwai lipase wanda yake converting ɗin droplets na fat ɗin kenan da oil zuwa fatty acid da glycerol. Akwai sucrase wanda kuma shi yake converting ɗin sucrose zuwa glucose da fructose. Sannan akwai lactase wanda yake converting ɗin lactose, wato milk sugar kenan, zuwa glucose da galactose. Ana gama digestion ɗin abinci ne ko food a ileum. Hakanan kuma shi ma absorption ɗin shi wannan digestive ɗin yana faruwa ne a ileum ɗin. To, za mu yi bayani akan absorption na digested food a small intestine. Su lining na small intestine, wato za ka iya cewa jikinsa kenan, suna da wasu abubuwa kaman hannaye wanda ake kira finger like folds. Wato finger like folds kenan. Su waƴannan abubuwan ana kiransu villi, villi, villi ko villi. Su wannan kowane villus ɗaya kenan yana da wato blood capillaries, jijiyoyin ƙanana na jini kenan, da kuma lacteals. Shi absorption ɗin shine a samu diffusion, wato ratsawa na digestive food, abincin da aka riga aka narkar, ta shi wannan villi ɗin, wato wanda shine katanga na small intestine ɗin, zuwa cikin jini, wato cikin ainihin jini na ta wa'yannan capillaries ɗin. Abin da yake ratsawa ta diffusion ɗin nan ya shiga, akwai molecules na amino acid, glucose, fructose, galactose, duk ana absorbing ɗinsu ta wannan diffusion ɗin. Sai ya shiga capillaries, ya shiga epithelial cells, sai su shiga ainihin bloodstream. Sai a carrying ɗinsu to liver ta hepatic portal vein. Su kuma fatty acid da glycerol suna diffusing ne, suna ratsawa ne into lacteal na villi ɗin, wanda suke haɗuwa su samar da droplets, wato ƙananun fat haka, wanda kuma ake ɗaukan su zuwa thoracic lymphatic duct. Sannan sai a shigar da su bloodstream, wato cikin jini ɗin. Absorption yana faruwa ne yawanci a duodenum da ileum kamar yadda muka faɗa. Kuma bayani na gaba, adaptation of small intestine to absorption of digested foods. Yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara cewa ƙaramin hanji ne zai iya zuƙar abinci ya shigar da shi cikin jini, ma'ana kenan dai shi Allah ya wakilta, shi Allah ya sa, shi Allah ya tsara zai yi wannan aikin. Saboda haka yana da adaptation, yana da Yanayi da Allah ya masa, wanda shine adaptation ɗin kenan da ya ba shi damar shi ne zai riƙa zuƙar jini ta diffusion ya shigar da shi, abinci kai ta diffusion ya shigar da shi cikin jini. Na ɗaya, small intestine yana da tsawo kuma a kanannaɗe yake, coil kenan, wanda yake round the abdominal cavity, wato a cikin loko na ciki kenan. Wanda wannan ya ba shi large surface area, wato yana da fili sosai wanda abinci zai iya ratsawa for absorption of digested food kenan. Shi ma walls ko katanga kenan, fatar katanga ta small intestine are thrown into finger like fold called villi. Su suna da kaman wasu 'yan yatsu, wasu abu kaman 'yan yatsu da ake ce musu villi. Kuma wa'innan villi ɗin are numerous, suna da yawa, kuma suna da large surface area na absorption food. Sai na uku, su villi ɗin suna swaying, wato masu nan suna ɗan rangaɗa haka, suna ɗan wato kaɗawa a cikin intestinal content ɗin, a cikin wannan ruwa na abinci na cikin ciki na ƙaramin hanji. So wannan aikin action ɗin yana sa su zama in touch with digested food. An san ya fi ratsawa kenan. Shi epithelial cells na villi ɗin suna da brush like structure wanda ake kiransa microvilli, wanda shi yana da aiki ne na absorption and digested food.
Assalamu alaikum warahmatullah.